Kawai kullum ni ne a wurin da ya raina shi bai san halin yarinyar nan ba ta da kirki. Shi kawai ni kawai da na ɗan yi abu sai a ce za a wuce a kai. To ba za a bincike ta ba. Ni kaɗai.
To ai abin da ya sa ya ka ba akan maganar laifin yarinya ne da ke ba. Akan aikin da ka aikata ne. Saboda Allah kai ne shaye-shaye, kai ne yin fyaɗe, kai kaɗai a ranka. Ka ringa irin aikata wannan laifi mai girma saboda Allah da Annabi.
Sai na daina.
Allah ya sa. Allah ya shirye ka.
Mutumin kirki ne. Ba komai da
Ubangiji Allah, Allah, Allah ya shirye ka don girman Allah. Abin yana ƙona min rai. To wallahi wannan halin in ka ce za ka tafi da shi, wallahi mahaifinka kaga soja ne, ko a ina ko a cikin kasuwa ne, wallahi talla ba kunya zai ji ba, dukan tsiya zai maka. Har kuma bai kamata ba a ce ƙato da kai tabarkalla masha Allah ana banka kwararo kwararo lungu lungu ana dukan ka. Dan Allah dan Annabi ka da hanya madaidaiciya. In abokanai ne ma suke baka shawara, dan Allah dan Annabi ka watsar da shawara abokanai. Dan wasu abokanai lalata rayuwar abokanai suke yi. Allah ya sa. Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Alhaji. Sannu da zuwa.
Yau, sannun ku. Ya gaya miki gaskiya?
Ya faɗa min.
Ya faɗa min wai rashin kunya ta yi masa.
Pick up. Action.
Ya faɗa min gaskiya Alhaji. Ya ce ba laifinsa ba ne, laifin yarinyar ne, rashin kunya ta masa.
To wannan kamar rashin kunya ba? Ka je ka yi shaye-shaye ka zo mata gida a jike. Kai da ni gwamnati ne? Abbas, da ni gwamnati ne ba sai na yanke hukuncin kisa ba?
Ka yi haƙuri Alhaji.
Shi ba zai ba da haƙuri da bakinsa ba?
Yanzu tashi mu je gidan, idan yarinyar nan ta faɗi wani abu saɓanin wanda ka faɗa a gurin zan dandaka ta.
Yanzu tashi mu je gidan. Idan yarinyar ta faɗa wani abu saɓanin abin da ka faɗa a gidan zan dandaka ka. Ka je ka da wani gemu, kai in banda aikin soja mun sa ya sa mun kankare gemun da gemu ne kawo cibiya yanzu ba.
Na ga zurƙalle da sarki da ƙaho. Mai gida gemu ya kai cibiya kuma ai sai a rinka gudu.
To ai wannan gemun nasa ne yake yaudararsa. Shi kuma
Ya daga shi ne sun ya an gama ai suna bidiyo ko pick up. Kai amma ai mu je set.
Na rantse da Allah zan buga wani.
Kayan ka? Pick up.
Dama.
Da Allah ki faɗi dialogue. Yayi wallahi.
Eh ma daga an fara.
Daga wa ga zaka ne. Gemu har ya cibiya. Recording.
Pick up and action.
Alhaji, ai wannan sai ya zama abin tsoro. Gemu ya kawo haci ai sai a ji tsoro.
Ai wannan gemun da ya bari ne yake yaudarar mutane da shi.
Shi ne ai zurƙalle ne sarki da ƙaho.
To yanzu in nake ga miki in banda aikin soja bai bari mu bai sa bana babbar gemu ba. Ai da yanzu gemun naka wanda ya ga miki aka ci. Amma ya zo ya tsaye da wani gemu mutane suna kallon sa kamar mutum arziki.
Ai wallahi aka ga gemu ko haci bai wallahi gudu za a ringa a ce ko wani sabon aljanin ne ya bayyana.
Tashi mu je. Idan ka ta faɗa mana abu saɓanin abin da ka gaya mana nan gurin, ina mai tabbatarwa suna dandaka ka.
A dai ba a hankali. Don wallahi tallahi ka san Alhaji in ransa ya ɓaci wallahi a gaban sirikanka zai baka kunya ya maka dukan tsiya ya taso kuma ya fito. Ka san so da shi ba ruwansa. Saboda haka wallahi ka kiyaye. Ka kiyaye dan Allah dan Annabi ka zama mutumin arziki.
Yanzu ma ba lafiya yake.
Bai sauka ba.
Yanzu ma ba lafiya yake.
Wallahi bai sauka ba Alhaji.
Cut. Ya ba zama. Wai ka ce wanda ya wani abu.
A ya hau wani abu.
Wani yanzu ba lafiya ce ba. Sauka ba. Dan mu fara fita mu gama ne. Sai mu juya, in muka tashi juya mu.
Baba kiran da suka yi?
Kai kaɗai ne a wajen muka gama.
Lokaci ya zo.
Wallahi Allah.
Ai baka fara haɗa ne ba.
Yi haƙuri zan haɗa?
Wai tafiya za ka yi da Alhaji? Wani aiki?
Wani lokaci dama aiki mutane muna action a wani lokacin ɗauka.
Eh.
Ni gwamna ne a can.
A nan Kano ne ko a
A nan garin. Wani gwamna
Ina ka zauna ne?
Eh.
A nan ya fara zama.
Your Excellency, sir.
A za ta tsakiya.
Ya ce sabon wani aljinin ne ya bayyana.
A to wani sabon aljanin da ya bayyana ga gemu wa cibiya.
Kawai dai Abba ya tsane ni. Ba Ni mai laifi ne.
Na la ɗan ɗauki da ni. Professional ne wallahi. Ɗan ɗauki da ni da Allah.
Ba ma a ganin laifin yarinyar nan.
Ba na so a ce ba na
laifin nake gani.
Ya bi a hankali.
Wallahi a gaban surukanka.
Ya zama zari.
Yayi. Yau
Ya zama zari.
Zai daka.
Da yaushe?
Ni dai na
Mai gadi ne ai.
Ni dai na shiga uku.
Mai gadi ne.
Yanzu ba ma dole yarinyar nan ta rena ni ba.
A inda ranka. A labulan sirri kuma.
Sai abin da aka gani.
Gorto.
Ciyaman. Ciyaman.
Labulan sirri Baba Hayatu ya fito a kwarto, a yi haƙuri.
Babanmu dai babanmu ne.
To, labulan sun riga mu dai muna fafatawa ɗan mu dai.
Labulen sirri.
Allah dai ya shirya.
Sirri.
Labulan sirri.
Eh.
Wanne?
Na ce za ka ɗauka.
Wai ka fara mai magana.
Shi ne kacin da
Ya fara canza. Mai da su ɗin inda suka ke ɗazu.
Ta faɗa muku da rena yawan dukansa. Duka ba ya gyara mutum sai ta ɓarna. Yanzu ya wuce lokacin da duka. Mutumin da yake da mata, haba Alaji. Ke ce kike ɗaure masa gindi ashe. Kamar wannan yaron ya yi wa yarinyar ƙarama faɗi har su zo titi suna faɗa, kowa yana kallon su. Hajiya ta kalli abin.
Tana kama wani wutan nan? Su bi zaka kunna wannan.
Eh? Hajiya.
Eh.
Eh,
Wannan haka ta zama.
Wannan masifar ba da yawuna ba. Ka yi aure za ka Za ka ja.
Ka yi dukan ne ka gama. Ka yi kaɗin nan. Kawo dukan. Sai ka kawai suka ci babban riga. Irin da
So kake matarka ta sani. Abin da ya ce komai bai, shiru kawai yana gani. Alhaji ya je ya shiga ɗakin, ya fito da takardar nan a hannunsa. Ya jefa Abbas a kan cinyarsa.
Jawo ta dai.